Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من إني نذرت ليا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم، قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar da aka saba a cikin kowane dare na Ramadan. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar da aka saba, wanda yau mun yi ini 10 ga wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 10 dai har yau ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, muna cikin Suratu Maryam. Yanzu tafsiri na marece mun tsaya daidai kan aya ta 36, ƙarshen ayoyin da Jafar bin Abi Talib, kamar yadda tarihi ya basuwa, lokacin da sun kai hijira Habasha, tun daga farko wannan sura har kan ayoyin nan da mun karanta, na daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara Najashi da karɓa addinin Musulunci. Najashi sarkin Habasha, wanda kun ga lokacin da ake tsangwama ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, to sai Annabi ya musu umarni cewa su ta Habasha, saboda sarki na Habasha sarki ne mai adalci, bai bari a ci amanar talakawansa, su ta wannan gari. Kuma kun ga wannan lokaci Kirista ne.
To su Ja'far bin Abi Talib, su Abu Salma, su Ummu Salma, duk suna cikin tawaga da sun kai hijira sun ka tai can. To bayan suna can, sai Qurayshawa sun ka gaba su kamata su bar su ba can, su bi su haccan ma Habasha, su sa dole a mai kashe su garin Makka. An ka tura su Amr bin al'asi. Ku riba abin mamaki, lokacin na Amr bin al'asi bai musulunta ba. Don abin nan ɗan Asi bin Wa'il lokacin bai musulunta ba. Su ne an ka tura su tai, an ka ba su zinariya da abubuwa na kyauta na cewa su zo su ba mutanen Najashi wannan cin hanci domin su yarda da maganarsu. Kamar za mu kalle su, an ka aika su mutum biyu da sun ka zo sun ka shiga wannan gari na Habasha, duk inda wasu mayya-mayya suke suna ba su cin hanci, suna karantar da su cewa su baƙi ne daga Makka, shugabannin Makka ne sun ka aiko su zuwa ga sarki na Habasha. To haka suke samun haɗin kai ga wakilan Najashi saboda an ba su cin hanci. Sai da sun ga zo da Najashi, wannan mutanen Najashi sun kai musu jagoranci zuwa ga Najashi, sun ka ce ga baƙi an turo su daga garin Makka, yaran nan da sun ka zakana an ka sabke su, an biyo sawunsu ana son a mayar da su, da haka a ba su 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 koma da su, ga kuma wata kyauta, wata tsaraba da sun ka kawo. Daman duk sun ci su waɗanga duk sun ci. Yan suna son shi ma Najashi kenan kawai da ya ci shi ma ya ce to ina suke. Najashi ya ce ba zan ba ku su ba haka kai tsaye, ku tai da su, sai na kirawo su ga su ga ku, su tabbatar yin abin da kuma ce yan gaske ne. Wannan lokaci sai yan ba ku su ku tai da su. An ka tsayar da su na wajen Najashi, an ka tura saƙo zuwa ga inda an ka sabke su, su Ja'far bin Abi Talib. Ga ɗan saƙon Najashi ya taho wurinsu, ya ce ana kiran ku can fadar sarki Najashi, saboda mutanenku sun zo su tai da ku. Su Ja'far suna ji wannan sai sun kai istirja'i, sun ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu su mutanenmu mun baro musu garin Makka, har da haka nan dai suna biye da mu. To sun ka ce ga sunan tahi. To kakin su ta damar sun yi ittifaki na cewa idan mun ka zo, Ja'far kai ne zaka magana. Wanda dama haka ake so ga al'umma, in ga haɗin kai mutum guda sai ya wakilce ku, sai ya magana madadinku, in gane ko? Ya amma idan an tabbatar da haka, in ayi ittifaki akan haka, shi ma kar ya ari bakin ku ya ci muku albasa, ya faɗi abin da ba shi kuke son ya haɗi ba, a sai abin da kun kai ittifaki akan shi. To sun ce Ja'far bin Abi Talib kai zaka magana yan kaso. Kamar za mu kalle sun ga zojen Najashi. Najashi ya faɗa gare su, ya ce wannan bayan Allah kun san su, mutum bi ga sunan. Sun ka diba, eh sun san su, mutanen su ne. To Najashi ya ce sun tone su tai da ku. To amma yanzu kakin nan muna son mu je bayanin ku, me yasa kun ka gudano su kun ka taho? Su ga abin da sun ka faɗi, sun ce biyayya ba ku yi musu, tsere kewa ne kun kai, kuma kuna ɓacin abin bautarsu, kuna wawatar da uwayensu. Haka ne ko ba haka ba? Jafar bin Abi Talib Zai yi magana, ya muƙaddima, ya faɗi magana masu zinace-zinace, masu shaye-shayen giya, masu yanke zumunta, suna yin abubuwan da bai dace ba. Haka muke, sai Allah ya takar da manzo daga cikinmu, ya ce mu bar ƙarya, mu bar cin amana, mu bar yaudara, mu bar yanke zumunta, mu bar kisan kai, mu bar cin maskai, mu riƙa yin adalci, duk mai haƙƙi mu ba shi haƙƙinsa, mu riƙa tausaya ma na ƙasa gare mu. To haka muke ta ibadanmu, sai sun ta tsangwamin mu, sun ka hana mana jin daɗi, in mun zo za mu sallah su ta yi mana azaba. To shine sai annabin da Allah ta ka samu ya ce mu tsaka nan garinka, saboda kai mutum ne mai adalci. Shine mahani zakkuwan mu nan garinka. Kaga Najashi ya ji daɗi, ya ce to kun ji yadda sun ka ce kaga. Ya su mutanen Makka sun ce ya kai ranka ya daɗe Najashi, wannan mutane, wannan addini da suke cewa sun zo da shi, to ba mu ba, hakku suna ɓaci. Wannan addinin naku, har annabin ku Annabi Isa suna zagi ne, suna zagin shi. Da haka kuma ku tambayi su ku shiya. Da Adam kenan. Sai Najashi ya ce to ku yi abin da sun ka ce, cikin wahayin da shi annabin da kuke cewa Allah ya turo, cikin abin da yake karantar da ku, shin akwai wani abu wanda kun ka haddace ku karanta muna mu jiya? La ilaha illallah. Jafar ya ce akwai, ya ce akwai, an zaka yanda ake so. Kuma abin mamaki, in ka dibi wannan tarihi, kowane daga cikin su mayya mayya, an kawo mayya mayyan malumma na Kirista sun buɗe littattafansu na su ji abin da shi Jafar zai karantowa, iya saba wa littafin su, kina akwai matsala. Duk sun ka buɗe. Jafar sai karanto Suratu Maryam. Allah ya kama kwararowa, ya kama kwararowa karatu malam, sai da ya kawo kissa Annabi Isa alayhi salam. Tun faɗa shi da ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Hannan ƙarshe da ya ce Allah da ya ce zalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kai, bai san lokacin da Najashi ya buga tabul ya ce bari saurara, bar kawai bari. Yace ya isa ma. Yace wallahi wannan wahayin da wahayin Annabi Isa duk wuri guda na sun kai tu. Kuma abin mamaki, ba wani ɗaya daga cikinsu su mayya mayyan face sun ga zubar da hawaye. Ai shine Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunihim tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Sun zubar da hawaye, su yi kuka. Sai Najashi ya ce wannan mutane ba zan bar muku su. Musuluntan Najashi shine sanadiyar musuluntan Najashi. Amma kaga duk sauran mayya mayyan shugabannin duniya da an ta kai musu saƙonni, wasu malalakun magunguna suke mayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna gani kamar su za a cewa su musulunta. Amma kaga shi Najashi, shari'a ta tabbatar da ya musulunta. Dan gashi a ta ranar da Allah ya karɓi rayuwa tai, sai da mala'ika Jibril ya zo ya karanta da manzon rahama, sai da an kai mai salatul ga'ibi. Ta asalin Kirista na gaskiya, su sun sa Annabi Isa ba da Allah ba ne, sun sa Annabi Isa Allah ne. Mun karanto muku cikin Suratu Ali Imrana da cikin Suratul Nisa'i. Tun wannan lokaci Kirista, asalin Kirista na gaskiya, an ka kashe su, sai kaɗan daga cikinsu. Don saboda tun wannan lokaci da Annabi Isa Allah ya karantar da cewa, tun da mun ce muku za mu muku bayani hatta yanda Yahudu sun zo su kashe shi. Ya tashi yana da'awa, ya tashi yana da'awa, har Allah ya tsinkayar da shi cewa Yahudu suna shirin kashe shi. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Su yi mitin suna son su kashe shi, har Allah ya karantar da shi cewa ga cikin halin da ake.
To lokacin da ya faɗa ga mabiya ne cewa ga abin da yake faruwa, Allah ya karantar da ni Yahudu suna nema na za su kashe ni. Wa zai so in roƙi Allah a sanya mai kamatau da sun zaka sai su yi zaton ni ne su kashe shi, za mu haɗu da shi a aljanna. To cikin Baitul Maqdis ne yake. Annabi Isa wannan zancen da ya an ga ce sai yake cikin tsohi su samu shahada. Su da sun ɗan kwambi ko? Shiru. Sai wani yaro matashi ya ɗaga hannu ya ce ana ya Isa. Eh. Ya ce ana ya Isa. Annabi Isa ce ala rasulika zamna. Ya ƙara maimaita wannan magana. Haro ne babu wanda ya karɓa sai wannan yaro. Annabi Isa ce ala rasulika zamna. Sai karo na uku Annabi Isa ce al'ana anta, yanzu kan taso. Ya roƙi Allah, kai sai Allah sai ya mai siffa Annabi Isa, siffa ta katis. Suna gana Annabi Isa ya kama mishkat da abin finetir, suna gani Allah ya nuna musu Allah ya sama da Annabi Isa alayhi salam. Duk wanda annan cikin masallacin sun gani Allah ya sama da Annabi Isa. Suna zawwa sun ga wannan bawan Allah sun aza Annabi Isa sun kashe shi. Sai sun ka hita suna faɗin qatannal masiha ibn, qatannal masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Ai mun kashe wannan Almasihu wanda yake cewa wai shi ba shi annabi, wai a manzon Allah ne. Ha Allah ya karyata sai ce ma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahu, ba su kashe shi ba. To abin da ke so in kawo muna wannan wuri, su Kirista wannan na tare da Annabi Isa na gaskiya, sai sun ka ce to kun ga bawan Allah ne Annabi Isa, yayi lokacin da ya zama da mu, Allah ya kaddara zaman shi da mu, yanzu lokaci ya wanda Allah ya tsaye da bawan shi. Sai an samu sun cewa Allah ne da kanshi yayi lokacin da ya zama da mu, yayi lokacin zaman da ya da mu, yanzu ya koma wata sama. Sai wasu sun ce dan Allah ne, wasu sun ce dan Allah ne, yayi zaman da ya tare da mu ne, Allah ya ɗauke ɗan shi. To tun nan na sai al'umma hatta su Yahudu wanda suke cewa ba manzon Allah ba ne, dan zina ne. Subhanallah. To shine ayat da za mu tashi akai. Allah ya ce fakhtalafa al-ahzabu min bainihim.
فاختلف الأحزاب من بينهم. فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Allah ya ce fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, sai kungiyoyi sun kararraba tsakaninsu. Tun su Kiristan cikin mabiyan Annabi Isan sai sun kararraba, sun kasance kungiyoyi guda uku: masu cewa Allah ne, masu cewa ɗan Allah ne, da ma cewa a salisa salasa. Su waɗancan da an kashe su, wanda su ne asalin mutanen kirki, asalin su ne hawari yuna, an kashe su, masu aƙida ta ƙwarai. Yanzu masu cin duniyar su cikin Kiristanci su uku ne: ma cewa ɗan Allah ne, ma cewa Allah ne, ma cewa salisu salasa. Su ne Suratun Nisa Allah ya musu kaca-kaca. Allah ce shin ba za su hannu ba dangane abin suke faɗi? To ɓangare kuma na biyu an samu Yahudu. Kaga su wannan ƙetare iyaka sun kai mi dangane da Annabi Isa. To ya samu su ko ɓangaren Yahudu makiyan Allah, su ko ƙasƙantar da Annabi Isa ne suke yi. Suna cewa ɗan zina ne, suna cewa ba manzon Allah ba ne. To kaga dukkaninsu dai babu na ƙwarai, tun daga su Kiristan har su Yahudun, don duk ƙetare iyaka ne, duk ƙetare iyaka ne. Su wanda sun ka kai shi matsayin da ba nashi ba sun ƙetare iyaka, su ko wanda sun kaskantar da daraja ta su sun ƙetare iyaka ta yadda sun kaskantar da shi. Shi yasa sai Allah ja kunna mu musulmi masu imani, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Manzo Allah ne. Allah ce kar ku ƙetare iyaka, ku musulmi kar ku ƙetare iyaka. Kaga Yahudu sun ƙetare iyaka, sun ce dan zina ne. Su Kirista su ko sun ƙetare iyaka ne suke siffanta shi. Kaga sai Allah ya kire duka wannan guluwi ƙetare iyaka. Allah ya kire wannan da cewa ƙetare iyaka ne.
To masu ƙetare iyakan nan wanda sun saba cikin sha'anin Annabi Isa, Allah ya ce fawailul lil ladina kafaru, bana na azaba ya tabbata ga wanda suke kafirai, min mashhadi yawmin azim, daga ini, ya ce mashhad, ini na alkiyama Allah ya bashi suna mashhad. Ya za ce min mashhadi yawmin azim, daga ini wanda bayu za su hallare shi, wanda bayu za su shaide shi, kuma azim mai girma. Dan me an kire shi mashhad yawmin? Ma'ana ini ne na hallarowa, kowa zai hallaro, kowa zai zo, Allah zai tara kowa. Kuma sai Allah ya ce ini ne wanda yake azimu mai girma. Kenan siffa nawa an ka bashi? Siffa biyu. Mashhad yawmin ne kuma azimin ne. Ini ne abin hallara, ini ne abin shaida kuma mai girma. Dan al'amarin da ke cikin ini al'amari ne mai girma, al'amari ne mai girma, al'amarin alkiyama. To Allah ya ce bana na azaba ya tabbata ga wanda suke kahirai daga ini wanda yake abin shaida kuma ini wanda yake mai girma. To su wannan wanda bana na azaba ya tabbata gare su, Allah ya ce asmi' bihim.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allah ya ce asmi' bihim, wasu wannan bayu mi yayi jin su, mi yayi jin su. Nan ba an ce su saurari gaskiya ba, sauraron gaskiya, har suna faɗin duk wanda wa'azin za ka yi yi ne kawai za ka yi, ba za mu ji ka ba. Ja'alna bainaka wa bainaka hijabun, an sai ya shamaki ba mu ganin ka. Wani sun ce wa fi azanina waqarun, kunnan mu an liƙe su ma ko kai ba mu shi. Wa min bainana wa bainaka hijabun, tsakanin mu da kai akwai shamaki. Fa amal innana amiluna, sai aikin kan mu muna da aiki yi. Kaga ashe ba sauraron gaskiya ko ba haka ba? Kuma Allah na siffanta su cewa summun bukumun umyun fahum la yarji'una. Duka wannan siffar su ce. Summun kurame ne, bukumun bebaye ne, umyun kuma makahi ne. Amma alkiyama malam Allah ya ce asmi' bihim, wai da Allah miye sauraron su, mi yayi jin su, wa absir, wa mi ya gani, mi yayi ganin su, yawma ya'tuna, na ranar za su zo mana. Rannan su da kansu za su tabbatar da sun ji sun gani. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wasmi'na, yanzu me ya rage? Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kai Allah ya ce alkiyama wala da za ganin mujrimai nakisu ru'usihim inda rabbihim, sun koyar da kawunan tsoro ubangijinsu saboda abin da kuma ya ta yi musu. Sai ga suna faɗin rabbana ya Ubangiji abasarna, Allah mun gani, duk abin da ake cewa mun gani haka ne. Saboda fa basaruka al-yawma hadid, ganin mutum yana da kai wannan lokaci, yana da tsinke mai nisa. To shi ne suke cewa ya Ubangiji abasarna mun gani, wasmi'na kuma wallahi mun shi, duk abin da ake faɗi babu ƙarya, gaske ne. To yanzu mi ya rage? Farshi ina, wai ka shi farshi ina, wai a mayar da mu duniya. To an game da ku duniya mi za ku? Sun ce na amal saliha, wallahi aikin ƙwarai za mu yi ya Ubangiji, inna muqinuna, wallahi mu yaqini, mu yaqini, wallahi babu shakka babu ƙarya ciki. La hawla wala quwwata illa billah. Wai ka ji dan adam wai a mayar da shi duniya. To wa zai yarda? Ku mu ne yarda za ku yi? Kai yanzu ko duniyan ce dai da Allah, duniyan ma yanzu an ta wajen bida duka, an ta wajen bida. Sai da an ƙarike kowa da muke kaya nai, har an shigo mota, an taho, har za a shigo a Nijar. Sai wanda ba su yi bida ba sun ga za a shigo a Nijar sun fara nadama. Su ce da Allah jama'a ku yi hankuri ƴan uwanmu, da Allah mu ƙara komawa dai, mu ƙara komawa Libya. Ku yi hankuri da Allah, ku yi hankuri. Shekarun ga uku da mun kai mu tai mu ƙara wasu uku, ku yi hankuri. Ku diba mazumuntanmu, ku yi hankuri, mu ne za ku yi ma.
Kai kana ɗan kaza, ka ga iyalanka, ka ga uwayenka, ka ga kaza, amma kuma saboda wani sai a mayar da kai. Da Allah wa ga yarda? Ne? To ko neman baka ne misali, ka kai inda an baka kamo, ka samu baka fa. Shi ko wancan daman duk shan holiya ce, bai karatu, bai lesan, bai komi, kawai barta kawai ya sha hargila. Sai yanzu na ga fasan ta ce wallahi wani gaskiya mu yi makanmu, amma dan Allah ku yi hankuri, dan Allah wani ku yi hankuri a sake lalawa. Akwai furme a ne, a komo sabuwa, da Allah ku yi hankuri. Da Allah wa zai yarda? Zai sauka. To balantana lahira malam, an zo za a sanya bayu aljanna dan dai ku yi bartaya saboda ku sai a komo duniya. Ai ka san ko cewa Allah ya ce to da Allah jama'a ga rana kun ji korafin ƴan uwanku. Amma ai wannan ai yanzu misali ko babanka ne an ce a komo da shi, ko komo gaba ɗaya, ka san dai sai dai ga yadda ce shi dai ta yata shi dai. Saboda Allah da ilimin shi cewa walau ruddu la'adu limanuhu anhu, a kaddara ma a mayar da su, wallahi sun koma ma gidan shi. Ba shi ya ce wata kuyar ta saba ƙari ma da ya ta yi shi. Ɗan adam ho malam, ɗan adam da kake gani, in dai Allah yi ka na ƙwarai ka gode ma Allah. Amma wallahi lalan mutum duk yanda ga uwar bari, to lokacin da yake cikin matsin nan ne yake tuba. Amma wallahi da ya samu sarari to ya koma banna. Allah shi sana adam, in ka ga mutum ya mutu Allah ya ruga shi huta ko, wallahi daidai ne, daidai ne, babu abin da ya dace da shi sai hutattan, babu abin da ya dace da shi sai hutattan. Irin wannan da Allah ya kaddara ma bata, ko an mai da su duniya aikin banza ne. Gashi na ana ta tunatar da mu abin da ke faruwa ne wa Allah ke tunatar da mu. Har wani wuri Allah cewa awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fasuqu wa ma lizalimin min ansar min nasib ko. Allah ya ce awalam nu'ammirukum, shin ba muraya ko ba, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, lokaci tazarar da masu tuntuni ta sanadi halittar da aka yi musu suna ta tuntuni suna ta bauta ga Allah. Wa ja'akum an-nazir, ko mai wa'azi bai zo muku ba? Kuma fassara ta biyu, wa ja'akum an-nazir, da kaga hurhura saman kanka ko malan, to wa'azi ya zo ma. Allah da kaga hurhura, da kaga hurhura ga kanka, to mai wa'azi ne. Balantana duk geme zan hurhura, ƙarar Allah sa da ban da ita ko. Amma kaga ko ina ka zai kayi hurhura ka ina a mai wa'azi ya zo ma. Su Malam Muhammad na haro mai wa'azi bai zo musu ba. To shi ne Allah ya ce asmi ibihim wa absir yawma ya'tunana lakin az-zalimuna al-yawma fi dalalin mubin. To sai Allah ya ce wa anzirhum.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
To kun ga gashi Allah ya karantar da mu cewa lakin az-zalimuna al-yawma fi dalalin mubin. Lalle azzalumai yau, wasu ka ce yau ke da ake cewa yau da rayuwar duniyar da ake. Mun fahimta, rayuwar duniyar da ake, duk nasihar da ake yi, duk tsoratar da mutane da an kai, lakin zalimun, sai dai wanda suke azzalumai malam fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyaniya. Tunda duniya ne, zancen duniya ne yake yanzu. Duniya yanzu gashi ana ta wa'azi, amma da Allah zalumai abin da suke sun hasa bari, ci gaba da aiki kawai suke ta aikatawa. Kenan duk wannan wa'azin baya amfani shi, baya amfani su. Wa ma tughni al-ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce wa anzirhum, kai musu gargaɗin yawmal hasarati, ranan nadama, ranar tabewa da nadama. Allah ya ce annabi shi ma al'umma gargaɗi wannan ini, wannan rana da za ta zo. Allah ya ce wahum fi ghaflatin, amma mutane suna cin gafala. Kai Allah ya ce iz qudiya al-amr ko Ta yadda za a zartar da al'amari, idh qudiya al'amru, ta yadda za a zartar da al'amari. Allah ya ce wa hum fi ghaflatin, amma mutane suna cikin rabkana. Allah ya ce wa hum la yu'minun, mutane ba su imani ba. To wannan annabi da kai ne ya fassara mana idh qudiya al'amru. Menene ma'ana idh qudiya al'amru? Hadisi wanda yake tabbataccen hadisi daga Sa'ad bin Abi Waqqas. Annabi ya ce alqiyama da Allah ya ce idh qudiya al'amru, yayin da an zartar da al'amari. Zartar da al'amari na shine ‘yan huta suna huta, ‘yan aljanna na aljanna, babu wanda awwaje, an kare, babu wanda awwaje. Hatta waɗanda za a yi ma gyaran makera, wanda za a yi musu azaba gwargwadon zurfansu, déjà a yi musu wannan azaba an mai kashe cikin aljanna. Yanzu ‘yan huta dukkaninsu suna huta, duk wanda kaga huta wanda bai hituwa ne abada. Dama ita aljanna ba a shiga a hito. Dai aljanna Allah da lokacin da duk muna cikin aljanna. Insha Allah. Insha Allah. Annabi ya ce sai a zo da mutuwa, mutuwa malam. Mutuwa wallahi annabi ce za a zo da ita. Allah ya halicce ta yadda ka san rago mai mai. Annabi ya ce sai Allah ya daga shi ga 'yan aljanna. Ce 'yan aljanna, wannan menene? Kun san shi? Duk mun san shi. Sai mu ce ya Allah, mutuwa ce. Eh, mutum ne ya ce ko? Mutuwa ce wallahi. Mutuwa ce. Saboda kowa ya santa. Yanzu na ba maki nan ta ɗan leƙo babu wanda gane ta. Saboda ba a santa ba ko? Ko shigowa ta yi na wurin ba. To amma nan kowa ya santa. Dan duk wanda gani aljanna dama yadda ya mutu ne ya shiga aljanna. Sai a juya daga 'yan huta. Su ma 'yan huta sai Allah ya daga wannan ragon. A ce ya ku 'yan huta, kun san wannan? Kun san menene? Sai ce ya Ubangiji, mun sani, mutuwa ce. Wallahi haka kowa zai bada amsa. Annabi ya ce kowa sai Allah shi wani tsarin da kowa da 'yan huta da 'yan aljanna suna gani. Sai a zo tsakanin huta da aljanna a yanka ta. Kenan mutuwan maran nan ta mutu. Ba haushe ga cewa wane mutum in ji mutuwa. To ran nan ita ma an ce wane ita. Ita ma kanta ta mutu. To sai a juyo ga 'yan aljanna a ce ya ahlul janna khuludun abada. Ya koyi aljanna dawwama har abada, mutuwa shikenan kuma. Fala maut, babu mutuwa, an kare shikenan. Sai a juyo ga 'yan huta su ma haka a ce musu ma khuludun abada. Fala maut, da su da mutuwa su ma an kare shikenan, an kare. To lokacin da 'yan huta za su jin bakin cikin da ba su taɓa shi ba. Da kake ganin saman ƙasa, Allah ce mu za mu gade su. Allah ya ce wa ilaina yurja'un, zuwa gare mu za a koma. Kun ga ashe duka fafutukar da ake ta yi ta neman dukiya, ido ruhe, wani ya bi hanyar shirka, ko ce irin hanya dai, gida ya samu kuɗi, in gida ne shi gida, in mota ta sayi mota, in abin hawa ne, in kaza, ga nan dai abubuwa. Kuma duk abin ga da yake, in mutuwa ta zo sai ya bar shi, sai ya bar shi. Ko ka sani ai lokacin da ba kai bane, ba kai bane ake cewa ka taimaka, lokacin da ba a san da kai ba, lokacin nan su wasu alhazai ne, kai ba a ma san da kai ba, in ta ɗauko duniya ba ka shigo ba, ko ba haka ba? Yanzu alhazan nan babu su, kai ka maye gurbin su. To yanda ka ga ai haka, to kai ma wataran ba kai bane, wani ne. Ashe dan dan na ake a huci. To cikin ɗanin da an ka baka ciyar, duk abin da Allah ya ce i'i. Saboda in ka zo ya ce to na sa ka aiki kai, Allah shi albarka. Allah ce ta shiga aljanna. To amma Allah shine ya baka ce ciyar, ciyar, ciyar ga ƴan uwanka, ga kaza, ga kaza. Kuma duk wanda Allah zai cewa ka ba ƴan uwanka ne, dangin kana ibada da kuke idan ku ji daɗin ibada, dan ka taimaka ma ƴan uwanka su ji daɗin ibada. Ba Allah ne ake ta kai ma ba. Allah na ta cewa ku ciyar, ku ciyar, amma sai ga ɗan adam kamar dai bai san ayoyin da Allah ke karantar da shi ne a ciyar ba. Kuma sai Allah ya karantar da cewa duk abin da zaka ba su, Allah ya ce ramce ne, ramce ne ka bashi.
Ka diba ka taimaka ma ɗan uwanka, wanka ko ƙananka, ‘'yan uwanka ko ‘yan uwa da ‘yan ƙane, maƙwabta, su mai na nesa da na kusa, kowane irin mutane ne da Allah ya ce ka taimaka musu. In ka taimaka musu, Allah ya ce ramce ne. Shi ne ya baka, ya ce kuma ka ba su ramce ne. Amma da yawa sai ga mutane sun kawar da kai ɓangaren ciyarwa, ba su ma a yi musu nasiha kan ciyarwa, ba su a yi musu wa'azi kan ciyarwa. Kuma ka diba wata maslaha don ka san da abin gada za ka ba ‘yan uwanka wani gyaran maslaha ka ne, darajar tan za ta komo gare ka ne. Saboda duk wanda ka taimaka ma zai ji daɗi, ba ka san ɗaukar da zai maka ba, baka da ma labarin lokacin zai ɗaga hannu shi ma addu'a, ba ka sani ba. Kaga gashi ya ma fata alkhairi, kuma shi ya gane ka yana jin daɗi, ya san matsayin ka, kai mutum ne mai mutunci mai daraja, kuma ga abin da Allah ya tanada maka. Kuma annabi ya ce wannan sadakoki da kuke yi suna tunkuɗe muku bala'o'i, bala'o'in da ke nuhato ku suna tunkuɗe su. To shine duk abin da ake karantar da bayu, Allah ya ce wahum fi ghaflatin, suna cikin rabkana, suna cikin rabkana. Sai ka ga neman dukiya ya rabkanar da mutum, hatta ibada da tsayarwa ya kasa tsayar da ita. Bai da lokaci yin sallah cikin lokaci. Wani sai ya ƙara hada-hada shi ne ya zaka bubbuga shi, ya zaka bubbuga sallah ya taya ta. Babu zikiri, balantana nemi tsarin Ubangiji, balantana iya ƙara sallah ya roƙi Allah, ko cikin sallah da yake ta azkar dan Allah ya kare shi. Kai ga babu natsuwa kullum, ga mutunan babu natsuwa ta tare da shi. Kuma abin gada yake ta fafutuka yana nema bai da ƙarshe, bai da ƙarshe. Dan saboda in mutum ya sa kai ne, annabi ya ce duk wanda duniya ta ce himmarsa, ƙoƙarin tarawa kai dai ba ji ba gani, to annabi ya ce sai Allah sai ya mai duniya tsakanin idanunsa, ga ta nan gaba gare shi, tana gaba gare shi, kuma son shi ke hiyacin mata. To kaga an sai an buɗo mai wahala kuma yanzu shi ta gudu, shi ta kashe kai ne, ba zama ba tashi, ga hinan kuma ya gaza cin mata, ya gaza cin mata saboda ita himmar shi. Shi yasa annabi da kai ne cikin addu'a da yake yi, sai annabi na cewa wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablaga ilmina. Dan wallahi duk wanda bai wannan addu'a malam ko akwai matsala. In baka roki Allah na cewa kar ya sai duniya ta ce himmarka, to sai ga himma mutum malam duniya ce. Duniya ta kasa ya tsaya ya ba da haƙƙin da ke gaba gare shi, bai ba da haƙƙin iyalinsa ba, balantana haƙƙin ɗiyansa, balantana haƙƙin makwabta, balantana haƙƙin uwaye ne. Gashi nan dai kuma yana ta neman ta kuma ta ki samuwa, saboda duniya ta ce himmarsa, duniya ta ce himmarsa. To duniya tana da haɗari. Shi yasa annabi yake yawan roƙon Allah cikin Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina. Ita ma annabi na maimaita ta iya zaka wannan wuri, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina, wala mablaga ilmina, wala ila an-nari masirana, wala tusallit alaina man la yarhamna, waj'al jannata hiya darana. Wannan addu'a ce bakan damiya, addu'a ce mai muhimmanci. Idan kana yawan ta yin ta, to Allah bai zai sanya duniya ita ce himmarka ba, sai dai ya sanya lahira ita ce himmarka. Amma duk wanda an ka jarabe shi duniya ita ce himma tai, to yana cikin wannan da Allah ya ce wahum fi ghaflati wahum la yu'minun. Sai inda Allah ya dashi. Allah ka kare mu. Na'am.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
To wannan kissa ita ce kissa ta uku cikin wannan sura mai albarka. Kissa ta Abul Anbiya'i, Annabi Ibrahim alayhi salam. Allah ya ce wazkur fil kitabi Ibrahim. Ibrahim alayhi salam, Allah ya ce innahu kana siddiqan.
Ya kasance siddiqi ne, kuma nabiyyan, kuma annabi ne na Allah. Siddiqan nabiyyan, siddiqan ne kuma nabiyyan ne. To Annabi Ibrahim alayhi salam mun ga gwagwarmayar da yi, sarkin gwagwarmaya. In ka jin sarkin gwagwarmaya, Annabi Ibrahim shi ne sarkin gwagwarmaya. Babu al'ummomin da bai gwagwarmaya da su ba, kuma abin mamaki shi ɗai, shi ɗai. Shi yasa maluma suke cewa duk wanda ya ce shi ɗai ba zai iya gina addini ba, yana jin tsoron ya za a yi ƙauyen muni ɗaya ne. Ya tuna da Annabi Ibrahim alayhi salam, ya tuna tashi Annabi Ibrahim alayhi salam ƙasarsu ta Iraki, ƙasar Iraki ne ƙasarsu, can ne ma'aifarsa. Ya tuna irin gwagwarmayar da ya yi, ka tuna kuma taimakon Allah da ya samu. Ashe duk inda kake, duk inda kake, bar cewa baka iya ba addini goyon baya, tsarkake niyyarka, niyyarka ta zanta ƙwarai, sai ka samu mabiya. Ko da iliminka bai kai ga suwana ba, ko da dukiyarka ba ta kai da irin ta suwana ba, ƙauyen da kake, garin da kake, ka riƙa ihsani da mutanen garinku, sai ka yi da'awar da sai ka jawo mutane akan tafarki na sunnar da wasu ma maluma ba su iyawa, saboda kana yi musu ihsani cikin dukiyarsu, cikin dukiyarka, kana lura suna cikin halin matsi, ba sai sun tambaye ka ba, kana yi musu. Ta nan sai ga suna ta fahimta addini, suna ta fahimta sunna ta sanadiyarka. Ku dibi sayyidina Abubakar, da yawa cikin mutum 10 nan da an kama albishiri da aljanna, ta sanadiyar shi na suka musulunta, saboda mi? Kyakkyawan mu'amala. Kaga da Sayyidina Usman ba ga hannun annabi musulunta ba, ga hannun Abubakar ne musulunta. Sa'ad bin Abi Waqasa ga hannun sayyidina Abubakar ne musulunta. Kai Az-Zubair bin Awwam tabbashi annabi ne, domin shi dan Safiya ne, shi ku annabi dan Abdullahi tabbashin shi ne, amma ga hannun sayyidina Abubakar ne musulunta. Saboda mi? Mu'amala, mu'amala, kyakkyawan mu'amala. Abdurrahman bin Auf ga hannun sayyidina Abubakar ne musulunta, saboda mu'amala su mai kyau. To kai ma ashe akwai dama garinku, wallahi kana iya jawo mutane akan tafarkin sunna, akan tafarkin sunna, su fahimci sunna ta sanadiyarka. Kuma abi a hankali, a bar zahi, a bar zahi tun da yanzu na aiki. Inda ba a fahimci sunna ba sai kun tabi musu a hankali, a hankali, da salo daban-daban har su fahimce ku. Allah mun fahimta. Saboda da'awar da za a yi birni inda an ka fahimce tana da bambanci da inda ba a taɓa fahimta ta ba. Da su yi muku lalar fahimta, kamar da dai mun sha muku bayani cikin tafsiran ga da kuma karatun littattafan da muke yi. A hankali a hankali sai su fahimci sunnan manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam da ihsani da komi irin wannan. Duk yanda an so a bata ku, ba za ku bato ba, ba za ku bato ba. Mutane ce a wannan ɗayan kirki ne, wannan ɗayan kirki ne. To ashe addini yana da buƙatar goyon baya ta salo daban-daban. Ga Annabi Ibrahim shi ɗaya gwagwarmaya. Gwagwarmaya ta fara tun daga gidansu, ya tarar da iyayensa suna bautar gumaka. To shine abin da Allah zai karanta da mu cikin wannan kissa kenan. Allah ya ce idh qala li abihi, tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga babansa, ya ce ya abati, ya kai baba. Kaga da lausassan magana, ya abati, ya kai baba, lima ta'budu ma la yasma, ya kai baba, dan me kake bauta ga abin da baya ji? In ka shekara kira ne baya jin ka baba, wala yubsiru, kuma baya gani, baya ganin ka. In ka shekara kira ne baya ji, in ka shekara kira ne baya ganin ka, bisan kana yi ba. Wala yughni anka shay'an, abin da kun bai iya wadatar da kai da komi. In baka da bai iya baka, in kana da buƙata bai iya baka, in kana da bai iya ƙara ma, ko ba haka ba? In baka lahiya bai iya sa ma lahiya, in kana da buƙatar damuwa bai iya kore maka damuwar, ba abin da iya maka baba. To baban yana ganin wannan kuma wani irin da'awa ce, wannan wani irin da'awa ce. Yaushe ne kai ka fahimci haka? Ina ka samu wannan ilimi? Ina ka samu wannan fahimta? Sai ci gaba ya ce mishi:
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك.
فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Yace ya abati, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, ni tabbas hakika ya zo mini min al-ilmi wani abu na ilimi, ma'ana Allah ya sanar da ni wani abu na ilimi, malam ya atika abin da bai zo maka ba. Ma'ana Allah ya sanar da ni ɓangaren ilimi abin da bai sanar da kai ba, ya kai baba. Da haka abin da ya kamata fattabi'ini, ka bi ni akan wannan abin da zan karantar da kai ya kai baba, a hadika zan shirya da kai siratan sawiyan, hayya miƙaƙƙiya. Ka bi ni akan wannan tafarki, zan shirya da kai akan tafarki miƙaƙƙe, akan hayya miƙaƙƙiya. To wannan hazantan da baban shi ya jiya na cewa ilimi ya zo mai, kuma ya hawa karanta da shi cewa wannan abu da kake yi ba daidai ba ne, ɓata ne, ka bi ni, idan ka bi ni zan daidai da kai akan abin da shi ne miƙaƙƙe. Kaga tun ya ƙara karantar da shi abin da yake akai ba tafarki ba ne mai kyau. Har kuma ya ci gaba ya ce mai yana jan hankalinsa.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Yace ya abata, ya kai baba, la ta'budu shaytan, kar ka yi bauta ga shaytan. Saboda bauta ga wannan gumaka bauta ne ga shaytan. Saboda su gumakan da ɗan adam ya ga cewa ya dace ya bauta musu, wane ne ya ƙawata mai wannan? Shaytan ne. Ta yadda duk wani sabon Allah da mutum zashi, shaytan ne ya ƙawata mai wannan. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil fahum la yahtaduna. Shaytan ne ke kawatawa, shaytan ne ke ƙawata mutum tafarkin da yake na lalata. Shi yasa duk abin da ake bauta ma, kamar da ko jiya mu yi wannan misali, duk abin da ake bauta ma, da gumaka da mala'iku da annabawa da salihan bayu da wani iri, duk abin da ake bauta ma, Allah yana juyar da bautan nan na ga shaitan. Duk wannan bautar ana juyar da ita ne ga shaitan. Alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun. Kaga duka bautar sai Allah ya juyar da ita cewa shaitan ne ake bauta ma. Yad'una min dunihi illa inathan wa yad'una illa shaytanan maridan. Allah ce la'anahu Allah. Wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍan wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Sai Allah ce wa man yattakhidha ash-shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubinan. Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim. Ƙarshe dai wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Shaytan rudi ne, ya aza ka ne ya kai ka ya baro ka, ya kai ka ne ya baro ka. Kuma alƙiyama sai ya ƙara guma ma takaici da ka bi shi. Cikin diskin kin da shi ma yan hutar ce to inna Allah wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Kaji to Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, ni ko sai ni muku irin nawa, amma sai na saba muku. Amma dai da ƙarshe ce fala talumuni wa lumu anfusakum. Ne dan wanda ya zarge ni, ku zargi kanku. Kuma sai ya kawo dalilai ne, kai da kace kai kaza ni ne ka ganan. To mi zai ce mishi? La hawla wala quwwata illa billah. To shine abin da Annabi Ibrahim yake karantar da shi cewa ya abati la ta'budu shaytan, kar kai bauta ga shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiyan. Shaytan game da Allah mai rahama ya kasance mai sabo ne, sabo Allah yake yi, sabo Allah yake yi, kar ka bi shi, kar ka yi bauta gare shi. Har ya ci gaba ya ce mishi
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Annabi Ibrahim ya ci gaba yana cewa ya abata, ya kai baba, inni akhafu, ni ina jin tsoron ayya masaka azabu min Rahman, min ar-rahman, ina jin tsoron azaba ta shahe ka daga Allah mai rahama. Idan ko azaba ta shahe ka daga Allah mai rahama, fatakuna sai kasance lishaytana, ga shaytan kin da ka bauta ma, sai kasance waliyan, majibincinsa, masoyin shi. Sai ka zan cikin tawagatai wanda ya alƙawali da man sai ya cika wutar jahannama da su.
Wanda Allah ya ce inna shaytan lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. To sai kasance cikin su, shine fatakun lil shaytan waliyan. Waliyan kenan majibincin sa wanda ya bi shi, wanda dama akwai waɗanda suke biye shi abin nan tafarkin shaytan. Kamar tunda Allah ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, sai Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Sai Allah ya ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu wal ladhina hum bihi, kaga, mushrikuna. To da inda mutum ya bi shaitan, to ya zama waliyin shi. To shine Annabi Ibrahim yake karantar da ma'aifinsa, da inda ka bi shaitan to kuma ka zama waliyin shi, ka zan cikin tawagatai wanda Allah zai ruga cikin wutar jahannama. To kun ga tun daga farko wannan ya abati lima ta'budu ma la yasma'u, har wannan ya abati inni akhafu an yamasaka azabun minar rahman. Dala wannan kira da Annabi Ibrahim yake ta mai, akwai zagi, akwai aibantawa. To amma ka bari ka ji shedan yanda ya rinjaye ga ma'aifin Annabi Ibrahim, abin da ya faɗa gare shi sai ya ce:
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Ƙala, duk wannan zance da Annabi Ibrahim yake yi, ma'aifi ya kashe kunne yana ta saurare. Ka ce dai ya gamsu, ashe wa'azi mai bunsuru ne. Wasu wa'azi mai bunsuru ko? Ana gana abin ya kan kama ya kama hankalin shi, ashe shi tunanin da suke yi daban. Ashe shi tun mamaki Annabi Ibrahim yake ta yi. Shina ta kama hujjoji, yana ta kama, shina ta kallo ne. Ashe mamaki ne yake ta yi. Iri yanda ɗabi'a ce ta sauran mutane malam. Yanzu idan ka tayi kayo karatu, Allah ya fahimtar da kai wani abu ne karatu. Yanzu idan ka zo kana nasiha ga al'umma, wani kallon kan kana yake taimaka. Iko Allah. A washi ya ce zan malami, ya ce zan kaza, ko ba haka ba? Saboda shi ɓangaren ilimi da man nan ne shi ɗan yake hoshi. Amma duk ni'ima malam wadda Allah zai ba ɗan adam, ba za a mai musu ba, za a mai jayayya ba. An san haka nan ne al'amarin Allah ne, Allah ne ya ba shi. Amma yanzu in ka zo kana nasiha, kana nasiha ga wani, musamman irin tsohin da ba su fahimta ba, kana ta masa nasiha, ta gani kai ya daga dai shawara ki ne. Bai ka ji hawa yaron nan mu yanzu sha cewa kaza mu bar kaza mu bar kaza. Eh, ka ki a uwayenka muna kazanga. Ka ki a uwayenka muna kazanga. Yanzu ka to muna ka to Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Yaushe ne kai karatu? Kaga sai ya ɗauka abin da kake hodi ƙarya ne. Tunda ko ƙarya ne ba zai yarda da shi ba. Mun fahimta ko? Ƙarshen ta ma hashi maka misali su malam wane ma su malam wane ba taɓa ce mana kaza ba. Amma yanzu ka zaka ce mana kaza kaza ga. Kai yaro ta yi zuwa inda zaka. In kai ashawara ki. In kai ashawara ki. Kaga bai yarda da wannan ni'ima ba. Amma da a kaddara Allah ya yi kama wadaci, sai ka zo musamman irin watan gana Ramadan. Ka zo ka ce baba ga wani abu jika 100 zakka ce. Zakka ce. Ba wake ma ka mai kuɗin nan ƙarƙarƙar sabi. Ce zakka ce. Wane na? Ai ni nawa ne. Kai wane ne? Jika na ne. Masha Allah. Adal Allah shi ma albarka. Allah shi ma albarka. Allah shi ma albarka. Ai ba uwayenka mun zauna da su lahiya. Ai ina dan kirki ne, dan albarka ne. Jika albarka ne. Kaga tun da ɓangaren kuɗi ne fa. Bai taɓa cewa kai yanzu ka iske mu. Yanzu yaushe na kai kuɗi? Ka zo ka yi ka lalata da shiriri ta. Bai cewa ta da shiriri ta. Ni za ka ba kuɗi. Amma kaga ɓangaren ni'ima addini je gana ta. To haka ne shaidan yake halakar da yawa daga cikin mutane. Amma kuma wasu ba su da ja dangane da ni'imar da Allah ke muka. Hatta cikin malum mama, cikin kai, cikin waɗanda ma sun kai karanta sheka, sai ga wani ya yarda da ni'imar da Allah ya baka. Sai shi yarda kai wani alhamdulillah. Su wani mu mun kai karanta shi su amma Allah ya ba su abin da bai ba mu ba. To balantana iyaye, wasu yarda su yarda sun amince. To amma ka ɗauko wani ɓangare na wasu mutane sai ta jayayya da wannan ni'ima. Ta jayayya ce a'a wannan ba gaskiya ba ne, kaza kaza. Ɗayan zamani ne, ƴan zahin kai ne, ƴan kaza ne, ƴan kaza ne. To wannan al'ada ce ta lalakun mutane. Idan mutum ya zo maka da gaskiya ko da warin ɗanka ne ka karɓe ta. Wallahi ka karɓe ta. Kuma ka ji daɗi har ɗanka na faɗa ma gaskiya. Ai wannan aihuwa ta yi albarka.
Ɗan aboki ka yana faɗa ma gaskiya. Jikan ka yana faɗa ma gaskiya. Ko jikan abokin ka yana faɗa ma gaskiya. Ya kamata ka yi godiya ga Allah. Ita gaskiya ga kowa na karɓarta. Ga kowa. Wanda zo yana faɗa ma gaskiya kuma ka bar dibin shi abin da yake aikatawa. Ko da wanda ya faɗa ma gaskiya fasiki ne, ka dibi abin da ya faɗa ma, bar dibin shi. An ce unzur ma qala wala tanzur man qala. Ka dibi abin da ya faɗi, abin da ya faɗi menene, nassin Qur'an ne ko sunna ce? Wala tanzur man qala, bar dibi wani ne ya faɗi wannan magana, wai wannan ga wannan magana wane ne. Kamar yanzu ba maki ka ji ana wa'azi, in ka ɗau malamin nan baka ra'ayi ne, baka so ne, da ka kamo wannan ga wannan wa'azi, ba mamaki wa'azin ma ka gamsu, kana jin daɗi ne, kai masha Allah. Da an ce wannan kai kai o sa karan gana kai kashe mana shi. Kaga yanzu saboda mi na ce a kashe shi? Saboda wai wane ne, wane zan saurare mata lokaci na da shi. To ai ba shi zaka dibi ba, abin da yake faɗi. Yana mun fahimta, abin da yake faɗa ma Allah ya ce, annabi ya ce. To shi yasa duk wanda ya zo maka da gaskiya, karɓi gaskiyar, ko da shi bai aikata gaskiyar, karɓi gaskiyar. Ga shedan wanda ya kowa zama lala ya faɗi gaskiya, annabi ya ce abin da ya faɗi gaskiya ne, amma makaryaci ne. Sai a karɓi gaskiyar. Ita gaskiya ana karɓar ta, sai a bar mutum can da aikin shi na lalata. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To ne ya kamata mu dakata ko? Insha Allah sai mu tashi abin nan, qala ragibun anta an alihati ya Ibrahim. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarau Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayonka ma saboda addu'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu, Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, ma shirwa ne, Allah ka shirya da su. In ba shirwa, Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu ya Allah. Allah ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka, Allah ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka, Allah ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka. Allah sai aljanna ce an makoman mu, Allah sai aljanna ce an makoman mu, mu da iyayenmu da iyayen iyayenmu da malumanmu da ƴan uwanmu da ɗiyanmu da matanmu da zuriyarmu da musulmi gaba ɗaya ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gidauniya ta marayu a